Mai girma sosai ba. Yake cewa lokacin da Annabi Adam aka halicce shi, sai aka sa hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayansa, sai mala'iku suna ta kallon bayansa. Ce ya Allah, ni na ga mala'iku suna kallon bayana, me ya faru ne? Sai aka ce hasken bawa ne daga cikin bayina, ɗa ne daga cikin 'ya'yan da za ka haifa bai zo ba, amma hasken ka ne suke kallo. Ce ya Allah, to a dawo da hasken nan mana zuwa goshi na ni ma a rinka kallo. Sai hasken Annabi ya taso daga ƙwaƙwan shi baya kenan ya dawo goshin Annabi Adam, sai mala'iku suka rinka kallon wannan goshin saboda hasken Annabi. Lokacin da Allah sai karɓi rayuwar Annabi Adam, sai aka cire hasken aka maida a jikin Annabi Nuhu alaihi salam. Wanda wannan hadisi yana cewa wannan hasken shine dalilin wannan hasken aka tseratar da Annabi Nuhu bayan an yi ruwan tufana da shi da mutanensa. Bayan Annabi Nuhu zai koma ga Allah, aka sake cire wannan hasken aka maida ga Annabi Ibrahim. Haka wannan haske daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Ismail, haka wannan haske ya dinga yawo, ya dinga yawo jikin annabawa, har wannan hasken ya zo wurin Annabi, ya zo wurin Abdullah mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za a gane wannan hasken ya dinga bin mahaifin Annabi shine shi Abdul Muttalib ya yi alƙawarin cewa tun da bai da abin da ya sa kuma yi wannan alƙawarin, wata rana sun samu saɓani da Qurayshawa, sai ke cewa inda a ce Allah ya ba shi ɗa, shi zai iya yanka ɗansa ma don Ka'aba ya hadiya da shi. Don sun mai gori cewa kana damun mu a gyara Ka'aba, a gyara ruwan Zamzam don kai baka da ɗa. Sai ce shi in Allah ya ba shi ‘ya'ya maza na guda 10, na goma zai iya hadiya da shi. Sai Allah ya ba shi ‘ya'ya maza guda 10, na goma shi ne Abdullahi, kuma ya fi son sa. Kuma Abdullahi ya fi kirki da natsuwa. Don me? Domin yana tare da hasken Annabi. Akwai dalilai guda biyu da suka tabbatar da cewa Abdullahi, dalilai guda uku da suka tabbatar da cewa Abdullahi yana tare da hasken Annabi. Bayyanar da imani na Abdullahi tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kasancewa Abdullahi ya zo ne lokacin fatara, ba Annabi bare ma ya mai wa'azi, amma yana da waɗansu abubuwa da ke tabbatar da yana da imani. Lokacin da ya rasu, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina, Sayyida Amina, ta mashi wani waƙa in take cewa fa in takun galatu manuna wa rabbaha faqad kana mai dan kasira tarahumi. Kaga wannan dabi'o'i ne na addinin musulunci. Ke cewa fa in takun galatu manuna wa rabbaha, idan mutuwa ta yi ma mahaifin Annabi Abdullahi shishigi, ko kuma ubangijin da ya aiko mutuwan shine ya mai shishigi, yana yaro yana saurayi, saurayi da yake bushasha ya abin da ya gara ba, ai mahaifa da karkana mai da'an ya zama mai yawan kyauta, kasirin tarahumi, mai kuma yawan tausayi. Don haka sai Sayyida Amina mahaifiyar Annabi ta ce tana ganin da haka ko don wannan aikin za a yi ma mahaifin Annabi rahama a sashi a cikin aljanna. Dalili na biyu, bayan ya yi girma, sai shi Abdulmutallib ya ce zai cika alkawarinsa, zai yanka shi. Ya ɗauke shi ya je da shi Ka'aba, inda dalilai ya sa dai Qurayshawa gaba ɗaya suka tattara suka ce ba za su yadda a yanka Abdullahi ba, domin in aka yanka Abdullahi to zai zama al'adar Qurayshawa su rinka yanka ƴaƴansu. Da aka ba annabi akan kira shi Zubaihatun, wanda aka so a yanka. Ina jin Qurayshawa suka dinga tara raƙuma har suka ba da raƙuma 100 a yanka raƙuma 100 nan maimakon Abdullahi mahaifin Annabi. Gunkin da ke Ka'aba a wannan lokacin Na'ila ta amince, sai aka yanka raƙuma. Sai addinin musulunci ya tabbatar da wannan, wanda ke nuna karama da hasken Annabi da ke jikinsa, shi yasa aka tabbatar da wannan. Domin da addinin musulunci ya zo sai ya da biyan diyya na raƙuma 100 idan ka yi kisa. Bayan wannan, Abdullahi ya yi girma, ya isa aure.
Wata karuwa tana duba sai ta gan shi da hasken annabi, ba yahudiya ne, ta yi karatu. Sai ta ce mashi za ta ba shi raƙumi 100 ya zo ya zina da ita. Ce wata shi baya zina, shi ba mutumin banza ba ne. Kenan kakanna ne game da na faɗa an ƙirga guda 500, babu wanda ya taɓa zina a cikin su, ce baya zina. Abin ya dinga bashi mamaki, mace ta ce za ta baka raƙumi 500 ga zina da ita, me dalili? To bayan ya aure sai da Amina kuma ai ya sadu da ita, sai ce bari ya tsokani wannan matan ya ji. Sai je same ta ya ce kwanaki kin ce za ki bani raƙuma 500, 100 in yi zina da ke, ki bani yanzu na shirya. Sai ta ce ai hasken nan da ke tare da kai na ga ya fita, don haka yanzu ban yadda ba. Kenan hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ta so ta samu ita ta yi annabi, abin bai yi ba, an riga an mai da hasken zuwa ga Sayyida Amina. To shine Alqur'ani ya zo da wannan, za ga ayan kamar karama, idan malaman tafsirin sun zo fasarawa yanzu dinga fasara ka ji kai baka gane karatun ba, amma yanzu na tabbatar da duk wanda ya biya ta wurin wannan ayan zai iya fasara ta. Wannan shi abin da ake nufi kenan. Wa ranar misbah kamar qalbo, aka ce kuma abin da ake kira al-misbah da ke cikin wannan aya shine zuciyar annabi kamar fitila ne. Dukkan zuciyar ɗan adam akwai wani ɗan baki na nan, in ka yanka kaza za ga wannan bakin, amma mun ji labarin ai na annabi an cire zuciyar, aka hiɗe ta, aka wanke wannan jinin, don ka zuciyar annabi kamar fitila ne na haske. Wa mujadatar sadarahu, ƙirjin annabi saboda abin da yake ɗauke da shi na imani kamar a ce glass ne, kamar glass ne. A tunda Qur'ani littafin Allah ne mai daraja, kuna ga za a sa shi a wuri mai karanta? Eh, maganar Allah mai daraja, Allah ne ya je shi a wuri mai karanta. Da haka shi ƙirjin annabi kamar glass ne aka sa alqur'ani a ciki. Shi yasa aka tambaye na Aisha da biyo annabi ta ce hulukul Qur'an, da biyo annabi alqur'ani ne kawai. Fa annahu kawkaba duriyyun, sai ya kasance tun daga Qur'ani a cikin kirjinsa sai zama kamar tauraro daren 14, lima fihi min al-iman wal hikma. Dan in ka lura gaba ɗaya zaka ga imani da hikima shine ya cika zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauko maganganun annabi za ka ga dukkan maganan annabi akwai hikima, wanda in mun riƙi maganan annabi guda ɗaya ya ishe mu arzikin duniya da lahira. Da haka yana ba da shawara duk gwamnatin da take son a zauna lafiya, tattalin arzikinta ya gaba, su yi bincike akan hadisan annabi, su ciro maganganu na annabi akan abin da ya shafi arziki, wanda ba su arziki. Duk gwamnatin da take so kasa a zauna lafiya, a ba malamai dama su yi research, su fito da hadisan annabi da yake magana hanyoyin bin zaman lafiya, a gwada wannan wala za a zauna lafiya, domin shi ne kwararren da ya san yadda za a zauna lafiya, yadda za a yi arziki, yadda za a rayu, yadda ma in mulki kake so za ka yi mulkin har abada. Illa ya rashin ilimi ba za a ce ana jayayya ba, ana jayayya a bincika mana a gani. Lokacin min shajaratin mubarakatin ay min nur Ibrahim, zaka ce ai hasken annabi ɗin nan an fito da shi ne daga cikin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa duriba al-masal bi shajara al-mubaraka, an kawo misalin Annabi Ibrahim ya zama itaciya mai albarka domin a jikinsa ne aka ajiye hasken annabi. Ya kadu zai ta hayu nihu ai kadat nubuwatu Muhammad ta bayyana lin nas qabla kalami. Ai tun kafin annabi ya fara magana an kusa a ce wannan annabi ne. Misali, sarkin Habasha shekaran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rusa Ka'aba, Allah ya hana shi don albarkar annabi da za a haifa a shekara ɗaya kenan. Kun ga ya kusa ya bayyana cewa shi annabi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi ba aka yi yaƙin, amma aka saukar mana da sura alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Na biyu, an yi wani fari zamanin manzo lokacin annabi yana ƙarami, sai Abdul Muttalib kakan shi kenan, ana neman ruwa, sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'aba sai daga fuska na haka, wato yana ne Allah yana sama, to Allah ga fuskan wannan yaron, sai daga fuska haka kawai. Sai wani baitin waƙa wanda malamai da dama suna kawo cewa wa abu yam yastasqal gamama bi wajhihi simalil yatama ismatul armilani. Wa abyal, Allah kai mana ruwa domin wannan farin yaron wanda ana ganin Annabi Yusuf ya kwaikwayi kyawun Annabi Muhammad ne, ce Allah kai mana ruwa domin wannan yaron. Sai ya nuna fuska annabi a sama, ce to wannan yaron da kake gani ai simalil yatama, shi gatan marayu ne, ismatul armila kuma shi gata ne mai kiyaye matan da mazajen suka rasu. Nan take aka saukar da ruwa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah da wannan ba zai nuna cewa Annabi Muhammad annabi ba ne. Yana yaro bai kai shekara 3 ba aka yi fari. Yana nan shekara 3 ne aka ɗauke shi aka sa a kafaɗa, aka je Kaba, aka juyar da fuskar shi ya kalli sama, sai aka ce a yi ruwa don wannan yaron, sai aka yi ruwa. A lokacin ai akwai masu tsafi a garin ko? Me yasa ba su ce a yi ruwa don Na'ila ba? Eh, me yasa ba su ce a yi ruwa don gumakansu ba? Ashe sun san da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su tun kafin annabi ya fara cewa shi annabi ne, ta bayyana linnasu qabla kalami haka. Mutane suka kaga gane cewa ai annabi annabi ne, kuma shi ne ake kira al'amin. A tahiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na farko zuwa ƙasar Habasha, an ce duk inda Abu Talib ya je ya zauna, annabi yakan kauce ya je ya zauna a gindin wata itaciya wanda su Larabawa da kansu da Yahudawa da suka karatun littafi sun san babu mai zama a wannan itacen sai annabi, kuma shi annabi yana zama a wannan. Shi ne yasa Albahira Arrahim da ya ga alama na farko Muhammadin idh kana mustawdi'an fil aslab, hasken annabi lokacin da aka sa shi a cikin tsotso na annabawa sai zama me kan mishkatin sifatuha kaza, kamar fitilla. An yi ruwaya a wani littafi da ake kira da Kaikil Ahbar, littafi ne haka ba wani mai girma sosai ba, yake cewa lokacin da Annabi Adam aka halicce shi, sai aka sa hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayansa, sai mala'iku suna ta kallon bayansa. Ce ya Allah, ni na ga mala'iku suna kallon bayana, me ya faru ne? Sai aka ce hasken bawa ne daga cikin bayina, ɗa ne daga cikin 'ya'yan da za ka haifa bai zo ba, amma hasken ka ne suke kallo. Ce ya Allah, to a dawo da hasken nan mana zuwa goshi na ni ma a rinka kallo. Sai hasken annabi ya taso daga ƙwaƙwan shi baya kenan ya dawo goshin Annabi Adam, sai mala'iku suka rinka kallon wannan goshin saboda hasken annabi. Lokacin da Allah sai karɓi rayuwar Annabi Adam, sai aka cire hasken aka maida a jikin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda wannan hadisi yana cewa wannan hasken shine dalilin wannan hasken aka tseratar da Annabi Nuhu bayan an yi ruwan tufana da shi da mutanensa. Bayan Annabi Nuhu zai koma ga Allah, aka sake cire wannan hasken aka maida ga Annabi Ibrahim. Haka wannan haske daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Ismail, haka wannan haske ya dinga yawo, ya dinga yawo jikin annabawa, har wannan hasken ya zo wurin Annabi ya zo wurin Abdullah mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za a gane wannan hasken ya dinga bin mahaifin annabi shine shi Abdul Muttalib ya yi alkawarin cewa tun da bai da abin da ya sa kuma yi wannan alkawarin, wata rana sun samu saɓani da Qurayshawa, sai ke cewa inda a ce Allah ya ba shi ɗa, shi zai iya yanka ɗansa ma don Ka'aba ya hadiya da shi. Don sun mai gode cewa kana damun mu a gyara Ka'aba, a gyara ruwan Zamzam don kai baka da ɗa. Sai ce shi in Allah ya ba shi ‘ya'ya maza na guda 10, na 10 zai iya hadiya da shi. Sai Allah ya ba shi ‘ya'ya maza guda 10, na 10 shi ne Abdullahi, kuma ya fi son sa. Kuma Abdullahi ya fi kirki da natsuwa. Don me? Domin.
Yana tare da hasken annabi. Akwai dalilai guda biyu da suka tabbatar da cewa Abdullahi, dalilai guda uku da suka tabbatar da cewa Abdullahi yana tare da hasken annabi. Bayyanar da imani na Abdullahi tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kasancewa Abdullahi ya zo ne lokacin fatara, ba annabi bare ma ya mai wa'azi, amma yana da waɗansu abubuwa da ke tabbatar da yana da imani. Lokacin da ya rasu, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina, Sayyida Amina, ta mashi wani waƙa in take cewa: fa in takun galatu manuna wa rabbaha faqad kana mai da'an kasira tarahumi. Kaga wannan dabi'o'i ne na addinin musulunci. Ke cewa fa in takun galatu manuna wa rabbaha, idan mutuwa ta yi ma mahaifin Annabi Abdullahi shishigi, ko kuma ubangijin da ya aiko mutuwan shine ya mai shishigi, yana yaro, yana saurayi, saurayi da yake bushasha ya abin da ya gara ba, ai mahaifa da karkana mai da'an ya zama mai yawan kyauta, kasirin tarahumi, mai kuma yawan tausayi. Don haka sai da Amina mahaifiyar na ta ce tana ganin da haka ko don wannan aikin za a yi ma mahaifin Annabi rahama a sashi a cikin aljanna. Dalili na biyu, bayan ya yi girma, sai shi Abdulmutallib ya ce zai cika alkawarinsa, zai yanka shi. Ya ɗauke shi ya je da shi Ka'aba, inda dalilai ya sa dai Qurayshawa gaba ɗaya suka tattara suka ce ba za su yadda a yanka Abdullahi ba, domin in aka yanka Abdullahi to zai zama al'adar Qurayshawa su rinka yanka ƴaƴansu. Da aka ba annabi akan kira shi Zubaihatun, wanda aka so a yanka. Ina jin Qurayshawa suka dinga tara raƙuma har suka ba da raƙuma 100 a yanka raƙuma 100 nan maimakon Abdullahi mahaifin Annabi. Gunkin da ke Ka'aba a wannan lokacin Na'ila ta amince, sai aka yanka raƙuma. Sai addinin musulunci ya tabbatar da wannan, wanda ke nuna karama da hasken Annabi da ke jikinsa, shi yasa aka tabbatar da wannan. Domin da addinin musulunci ya zo sai ya da biyan diyya na raƙuma 100 idan ka yi kisa. Bayan yi wannan, Abdullahi ya yi girma, ya isa aure. Wata karuwa tana duba, sai ta gaishe da hasken Annabi, bai yahudiya ne, ta yi karatu. Sai ta ce mashi za ta ba shi raƙumi 100 ya zo ya zina da ita. Ce wata shi baya zina, shi ba mutumin banza ba ne. Kenan kakanna na game da na fara an ƙirga guda 500, babu wanda ya taɓa zina a cikin su. Ce baya zina. Abin ya dinga ba shi mamaki, mace ta ce za ta baka raƙumi 500 ga zina da ita, me dalili? To bayan ya aure sai da Amina, kuma har ya sadu da ita, sai ce bari ya tsokani wannan matan ya ce. Sai je same ta, ya ce kwanaki kin ce za ki bani raƙuma 500, 100 in yi zina da ke, ki bani yanzu na shirya. Sai ta ce ai hasken nan da ke tare da kai na ga ya fita, don haka yanzu ban yarda ba. Kenan hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ta so ta samu ita ta yi Annabi, abin bai yi ba, an riga an mai da hasken zuwa ga Sayyida Amina. To shine Alqur'ani ya zo da wannan, za ga ayan kamar karama, idan malaman tafsirin sun zo fasarawa yanzu dinga fasara ka ji kai baka gane karatun ba. Amma yanzu na tabbatar da duk wanda ya biya ta wurin wannan ayan zai iya fasara ta. Wannan shi abin da ake nufi kenan. Wa ranar misbah kamar qalbo, aka ce kuma abin da ake kira al-misbah da ke cikin wannan aya shine zuciyar Annabi kamar fitilla ne. Dukkan zuciyar ɗan adam akwai wani ɗan baki na nan, in ka yanka kaza za ga wannan bakin. Amma mun ji labarin ai na Annabi an cire zuciyar, aka hiɗe ta, aka wanke wannan jinin, don ka zuciyar Annabi kamar fitilla ne yana haske. Wa mujadatar sadarahu, ƙirjin Annabi saboda abin da yake ɗauke da shi na imani kamar a ce glass ne, kamar glass ne. A tunda Qur'ani littafin Allah ne mai daraja, kuna ga za a sa shi a wuri mai karanta? Eh, maganar Allah mai daraja, Allah ne ya ji shi a wuri mai karanta. Da haka shi ƙirjin Annabi kamar glass ne aka sa Alqur'ani a ciki. Shi yasa aka tambaye na Aisha da biyo yana Annabi ce ko Qur'an da biyo ina da Alqur'ani ne kawai. Fa annahu kawkaba duriyyun, sai ya Tun daga Qur'ani a cikin kirjinsa sai zama kamar tauraro daren 14, bima fihi min al-iman wal hikma. Dan in ka lura gaba ɗaya zaka ga imani da hikima shine ya cika zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauko maganganun annabi, za ka ga dukkan maganan annabi akwai hikima, wanda in mun riƙi maganan annabi guda ɗaya ya ishe mu arzikin duniya da lahira. Da haka yana ba da shawara, duk gwamnatin da take son a zauna lafiya, tattalin arzikinta ya gaba, su yi bincike akan hadisan annabi, su ciro maganganu na annabi akan abin da ya shafi arziki, wanda ba su arziki. Duk gwamnatin da take so kasa a zauna lafiya, a ba malamai dama su yi research, su fito da hadisan annabi da yake magana hanyoyin bin zaman lafiya, a gwada wannan wala za a zauna lafiya, domin shi ne kwararren da ya san yadda za a zauna lafiya, yadda za a yi arziki, yadda za a rayu, yadda ma in mulki kake so za ka yi mulkin har abada. Allah ya kashi ilimi ba za a ce ana jayayya ba, ana jayayya a bincika mana gani. Lokacin min shajaratin mubarakatin ay min nur Ibrahim, zaka ce ai hasken annabi ɗin nan an fito da shi ne daga cikin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa duriba al-masal bil shajara al-mubaraka, an kawo misalin Annabi Ibrahim ya zama itaciya mai albarka, domin a jikinsa ne aka ajiye hasken annabi. Ya kadu zai ta hayu nihu ai kadat nubuwatu Muhammad ta bayyana lin nas qabla kalami. Ai tun kafin annabi ya fara magana an kusa a ce wannan annabi ne. Misali, sarkin Habasha, shekaran da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rusa Ka'aba, Allah ya hana shi don albarkar annabi da za a haifa a shekara ɗaya kenan. Kun ga ya kusa ya bayyana cewa shi annabi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi ba aka yi yaƙin, amma aka saukar mana da sura alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Na biyu, an yi wani fari zamanin manzo lokacin annabi yana ƙarami, sai Abdul Muttalib, kakan shi kenan, ana neman ruwa, sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je bakin Ka'aba, sai ya daga fuska na haka, wato yana ne Allah yana sama, to Allah ya ga fuskan wannan yaron, sai ya daga fuska haka kawai. Sai wani baitin waƙa wanda malamai da dama suna kawo cewa wa abu yam yastasqal gamama bi wajhihi simalil yatama ismatul armilani. Wa abyal, Allah kai mana ruwa domin wannan farin yaron wanda ana ganin Annabi Yusuf ya kwaikwayi kyawun Annabi Muhammad ne, ce Allah kai mana ruwa domin wannan yaron, sai ya nuna fuska annabi a sama, ce to wannan yaron da kake gani ai simalil yatama shi gatan marayu ne, ismatul armila kuma shi gata ne mai kiyaye matan da mazajen suka rasu. Nan take aka saukar da ruwa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah da wannan ba zai nuna cewa annabi Muhammad annabi ba ne. Yana yaro bai kai shekara 3 ba aka yi fari, yana nan shekara 3 ne aka ɗauke shi aka sa a kafaɗa, aka je Ka'aba, aka juyar da fuskar shi ya kalli sama, sai aka ce a yi ruwa don wannan yaron, sai aka yi ruwa. A lokacin ai akwai masu tsafi a garin ko? Me yasa ba su ce a yi ruwa don Na'ila ba? Eh, me yasa ba su ce a yi ruwa don gumakansu ba? Ashe sun san da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su tun kafin annabi ya fara cewa shi annabi ne, ta bayyana lin nasu qabla kalami haka mutane suka kaga gane cewa ai annabi annabi ne, kuma shi ne ake kira al'amin. A tahiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na farko zuwa ƙasar Habasha, an ce duk inda Abu Talib ya je ya zauna, annabi yakan kauce ya je zauna a gindin wata itaciya wanda su Larabawa da kansu da Yahudawa da suka yi karatun littafi sun san babu mai zama a wannan itacen sai annabi, kuma shi annabi yana zama a wannan. Shi ne yasa Albahira Arrahim sai zai masa abinci ne don annabi, don ya ga annabi ya zo, tunda ya ga ya zauna a itacen da annabawa ke zama, ya ga kuma icen ta ƙara saukowa da reshen ta don tema annabi inuwa. Sannan annabi ne ana tahiyyar da aka ga Amma shi annabi girgije ne ke masa inuwa. Wasu malamai suna fasara wannan ayan da wani, wallahu alam, amma Allah ne ya tabbatar mana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne a cikin Alqur'ani mai girma, inda yake cewa nurun wa sirajan munira ko laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Laqad ja'akum min Allahi nurun, Allah ya yi muku da haske, wani haske ne? Sai aka ce wa kitabun mubin, da littafi mai bayyana da halal da haram. Allah ya aiko muku haske, sai Allah ya kira annabi haske da kansa. A wannan yana cikin suratul Ma'ida. Akwai da Allah yake cewa wa arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Aka kira annabi sirajan, fitilla mai tsananin haske. Sannan Allah ya sake a wani ya ce alam nashrah laka sadrak, har zuwa ƙarshen sura. Ay wasa amrani da sadar wani alƙalam, ba mun buɗe zuciyarka ba ka sa haske a ciki ba. Za ka bar lokaci ya yi ko? To wani mu tsaya a nan insha Allah, a karatunmu na biyar sai mu tashi abinda Abdullahi bin Abbas ya faɗa shi ma dai game da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ina jin duk mutumin in dai muna son mu ji daɗin Najeriya da ma duniya ga baki ɗaya, to dole ne sai mun kyautata dangantakar mu da alaƙar mu da annabi, mun bi sunnansa. Idan kuma muka ce annabin za mu ci mutunci kaci kansa, to muna ƙoƙarin Allah ne. A wani hadisi na nabi yana cewa Allah ya ce ma adali waliyan faqad adanta bil harb. Duk wanda ya gaba da masoyina, a gaya mashi akwai yaƙi tsakanin ni da shi. Don kai gaba da annabi, a kake gani yaƙin zai kasance? To duk lokacin da muka ce za mu kwaci annabi ko za mu zagi annabi, kamar muna ce Allah za mu yi yaƙi da kai. To kun shirya sojoji da 'yan sanda za su yaƙi da Allah ko? Ga ƙananan ƙwarin nan, ƙananan ƙwarin nan 'yan shekara 25 biyar sun gagare ku, ku je kuna tsakanin Allah. Eh,